Masu kallo, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Kannywood a yau, shirin da yake tattaunawa da jarumai, mawaƙa, masu ba da umarni da masu kula da hada-hadar shiri, wato producers, duk daga masana'antar ta Kannywood. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin Rabi'u Musa Shu'aibu, wanda aka fi sani da TK, a cikin shirin nan mai dogon zango na Daɗin Kowa. Barka da zuwa.
Yawa, barka dai jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Madalla, ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Malam Rabi'u za mu ce ko kuma Malam TK?
So duk yanda kika faɗa, in kin ga dama ki ce Rabi'u, in kin ga dama ki ce TK guy, in kin ga dama ki ce Drama Boy, in kin ga dama ki ce from America to California to Miami.
Ah, to masu kallo za su so su san wane ne Malam TK, wane ne Malam Rabi'u?
To, shi dai inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu lana fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Rabi'u Musa Shu'aibu, aka Drama Boy, aka TK Guy, from America to California to Miami to Bugatti to Versace to Ferrari, duk dai a cikin shirin Daɗin Kowa.
Jamaica.
A ɗan takaitaccen tarihi na, ni haifaffen garin Makka ne. An haife ni a garin Makka, so kuma a cikin garin Makka na yi karatu na tun da abin da ya shafi firamare, sakandare kenan, tahfiz al-Qur'an wal hadis kullahum fil Makkatul Mukarrama, insha Allah.
Za a iya cewa iyayen ne Larabawa ko kuma 'yan nan ne kuma haifan can?
Iyaye na haifaffun Najeriya ne, amma sun bar Najeriya kusan shekara 30 da wani abu ba sa Afirka ma, suna cikin garin Makka.
Ya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood?
So, ni yanda aka yi na tsinci kaina a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda na faɗa miki, tun ina Riyadh, ina zaman Riyadh kenan. Ai kin san Riyadh?
Na ji dai ana faɗa.
Biki san Riyadh ba? To, a Riyadh ina zaune a nan ina waƙoƙin Hausa hip hop. So daga nan muka fara comedy, muka fara har ma fim mun yi 1 and 2 and 3 ma a cikin Riyadh, ana kiran shi Mazan Riyadh da sauransu. Har muka buɗe group mai suna Mazan Riyadh. A kuma cikin Jidda muna da Mai Haƙuri Film Production. Tun a Saudiya kenan.
Kenan akwai masana'antar Kannywood a can.
A can.
Akwai wani reshe nata.
A Jidda muna da Mai Haƙuri Film Production. Wanda duk ƙaramar sallah muna shirya taro, duk wani mazaunin Saudiya ma akwai 'yan fim ma wanda sun je umra suna zuwa su yi kallo, su yi wasanni a gurin a cikin Jidda na Hindawiya. Kuma a Riyadh muna da Mazan Riyadh, shi ma group ne mai zaman kanshi wanda mu muka haɓaka shi kuma da mu aka fara. Tsawon shekaru da ɗan dama da suka wuce.
To shin me ake yi a masana'antar waƙa, fim da me kuma da me da me dai Malam TK yake a masana'antar Kannywood?
Ina rubuta waƙa, ina rera waƙa. Yes. Kuma na fi ƙarfi a ɓangaren hip hop rap, Hausa rap kenan. Sannan ina waƙar siyasa kaɗan kaɗan, nakan ɗan taɓa waƙar birthday, aure, suna in sun zo time to time, amma na fi son hip hop.
To yanzu tunda mun zo mahallin waƙa, waɗanne waƙoƙi kai?
Kai, na yi waƙoƙi da yawa.
Wanne za a iya raira wa masu kallo?
Wadda kika ce za a iya baki, muna da Dashen Allah, Allah ne gata na, Jarumin Hip Hop, Ba Za Su Gane Ba, waƙoƙi da yawa.
To me yasa ka zaɓi hip hop?
Hip hop shine abu ne na matasa. Kin gane, abu ne wanda matasa suke yunƙurin su ga sun haɓaka shi a cikin arewacin Najeriya ya kai wani guri kamar yadda ake sauraron music a America wace ce, mu ma arewacin Najeriya muna so mu ga mun kai wani mataki a harkar Hausa hip hop. Duk da dai problem ɗin za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ba wanda zai damu da kai sai unguwan ku wane da wane da ɗan fans ɗinka su ringa saurare.
Kenan shi ma a ɓangaren hip hop an ɗan samu ƙalubale.
Akwai ƙalubale sosai, saboda za ki ga yanzu yaro yana da talent, ya iya waƙa. Iya ɗan kuɗin da zai shiga studio ya biya ai mai aikin audio ba zai iya biya ba. Amma in kin ji yana rap a street, za ki ce kai wannan yaron ya aka iya waƙa. Amma baya da kuɗin da zai je studio, ko idan ya je studio ya audio baya da kuɗin da zai iya yin bidiyo. Kuma ba wani wanda zai damu da shi.
Kenan wannan yana daga cikin abin da yake daƙile harkar.
Yawwa, yana daga cikin abin da yake dammarar da mu.
Kin san in ka ce dammara zuwa ka dammare ka lalace, yana daga cikin abun da yake lalata mu. Duk ƙoƙarinmu da matakan da muka kai yanzu, kina kallon TK har TK TK ko? In na ce miki wani ƙalubalen da bai kamata ka faɗe shi cikin media ba, duk duniya ma ta kalla, it's not easy. Amma an ce miki ga ƙalubalen da TK ke ciki yanzu, hali yanzu zaki ce kai TK me yasa?
To ai ana ganin kamar waƙar kamar ba a yin ta a nutsuwa ne, ko kuma ta bambanta dai da al'adar Malam Bahaushe.
No, su mawaƙan kala kala ne. Kin gane? Akwai wanda zai ɗau salon message don ci gaban al'umma, don situation ɗin duniya. Akwai wanda zai ɗau inda in yi waƙa ɗaya, biyu, uku zai fara ne king ne, haters waye, yana zage zage. Kin ga wannan kawai yana waƙa ne don ra'ayi. Akwai wanda ya ɗauki waƙa sana'a, akwai wanda ya ɗauke ta don isar da wani saƙo ga al'ummar duniya.
To su ma sauran waƙoƙin da kai kamar na siyasa, na biki, su ma duk a ɓangaren hip hop ɗin ka yi su?
A'a, ai in aka ce waƙan siyasa, biki, kin san wannan wani ɓangare ne na kalangu da ake saki yauwa.
Na nanaye kenan.
Amma hip hop kuma beat ne wanda za a daki music a saurari hip hop.
Yanzu za a ɗan daka mana shi ko kuma sai kafin tabarmar shirin ta naɗe?
Eh, sai a ɗan miki kaɗan, ba da yawa ba.
To ɗan raira mana baitukan mu fara da zafi zafi.
Ta soyayya kike so a miki ko kuma kawai waƙan hip hop akan rayuwa, kamar wata iri kike so?
Waƙe mana gidan tibin Tozali ta hip hop, in kuma yayi nauyi to a mana na soyayya.
Tozali.
Tozalin Hausa TV.
Bismillahi za na fara zance, idan ka ce sai na ce babu cece kuce, komai na rayuwa sai da lokaci, abokin tafiya lokaci, zamaninmu ne idan ka duba ai muna da 'yanci, sai mu zauna lafiya hakan zai sa mu dace. Kai ɗan uwa ka duba Tozali TV ƙasa ta Hausa sai ka gan shi, dole ne ku bashi domin yana da kyawu cikin ƙasa ku duba in baki ɗan bayani, Drama Boy da baiti kamar jini da hanta. Koko dai na barki.
A'a, yayi haka gaskiya za mu zo a buga min ni ma wannan baitin.
To godiya nake, sai ki shirya wannan kaɗan aka ɗan baki ba da yawa ba.
Ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood inda ka fara daga waƙa sannan ka juya hip kuma ga hip hop ka fara yi da shi.
Fim. Hip hop na fara.
Shin wane irin ƙalubale ka fara ka fuskanta a cikin masana'antar? Duba da cewa kai waƙoƙin da kake yi nasu salon daban, su kuma waɗannan nasu salon daban.
Gaskiya na fuskanci ƙalubale da yawa wanda kamar na ce miki ba zan iya fitowa media ba ma na faɗi wani abun a iyakan waƙa kaɗai. Kafin ma a waƙa ce yau na fara yin videos nawa har sun kai wani guri da nake so wani level, na fuskanci ƙalubale. Saboda abu ne na fara kawai kan karan kaina, ba wani yake taimaka min ba, ba wani yake kama mini ba, ni ne nake fama da kaina. Zan yi audio, zan yi videos har su kai wani guri da nake so su kai. Kin ga dole akwai ƙalubale wanda za a iya ɗisa miki kaɗan ko kuma za a iya cewa dai akwai ƙalubalen ba sai an faɗe shi kowa ya sani ba.
A'a, za mu a faɗe shi, bari mu dawo hutun takaitaccen lokaci.
Sai bayan kwana biyu.
To masu kallon mu, ga dai tattaunawa nan muna yi da TK na Daɗin Kowa, a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. Barkanmu da dawowa masu kallo, inda muke tattaunawa da TK, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Malam TK, an fara harkar da hip hop, kuma an san hip hop wani salo ne da tun daga kan waƙar, baitin, shigar, komai daban-daban yake.
Gaskiya abu ne da ake kira hip hop gambara kenan.
Yauwa, to kuma sai na ga kai ya kake da wannan salon da wannan shigar?
Eh, kin san kowane mawaƙi yana da salo. Kamar yadda na faɗa a baya, kowa yana da kalar salon shi. Ni dai tun da nake waƙa ban taɓa kwaikwayon wani ba. Ina zaunawa daga dare zuwa safiya in hana idona bacci har in rubuta ta in ƙirƙire ta yanda nake so. Sai dai idan na gama, idan akwai wani wanda na san ya fi ni sanin abun, sai na kai mishi na ce ya kaɗan duba mun wannan. Ko da idan na je na buga waƙa a studio kafin na sake ta sai na tura wa wasu wanda suke a sama da ni sun saurara. In an ce ta yi kafin nan zan sake ta duniya ta ji.
To, bayan ka tsinci kanka a TK, kuma da ka kasance mawaƙi, ya ka ji wahalar abin?
Drama Boy. Gaskiya yanda na ɗauki entertainment ni da kawai iya waƙa nake so industry. Ko lokacin da na zo daga Saudiya ni na zo In yi harkokin waƙa ne, ba harkokin fim ba. Music ne, ina son waƙan hip hop sosai. Kin gane, Drama Boy kenan. In aka ce miki Drama Boy, shine wa sunana a music, Drama Boy. Yes, so amma da na koma fim, shi kuma harkar Daɗin Kowa da na tafi sai ta kashe waƙan. Yadda nake son waƙan, kawai kafin na je studio na yi recording ma wani aiki ne na daban. Sai dai fim ɗin. Na so Daɗin Kowa saboda na yi rayuwar location, na yi rayuwar da crew, na yi rayuwa da mutane daban-daban wanda na fuskanci ƙalubale. Wani yana so na, wani baya so na, wani zai zage ma, wani ya yarfe. Kin gane? Har kuka na yi ni a location.
To
A gun ɗaukan Daɗin Kowa, kuka a gaban mutane da 'yan taro a cikin unguwa saboda ƙalubale. Ba sai na ce miki ba ga sanadi ga wanda ya mun, amma har kuka na yi da hawaye na a gaban mutane. Kuma na haƙura. Na sha wahala da yawa akan Daɗin Kowa kaɗai, wanda ba lalle in cewa media TK ga abin da na shiga. Amma ni na san na sha wannan wahala.
Ya aka yi da ka ji ka zamo TK ɗin? Ka ga tun da ka aro, ya ka tsinci wannan farin cikin?
Na ji daɗi sosai, na yi sujjada, na gode wa Allah because of lokacin da aka fara ma TK, ban ɗauki sunan TK da muhimmanci ba. Kawai gani ke abu ne simple, kamar aiki ne zan je na leburanci, na zo na yi na tafi. Sai ya zama idan na fito a iya unguwar da nake, yara har gobe ban isa in je shago in karɓo abin da nake so lokaci ɗaya. Ana bi na TK, TK. Muka shiga kasuwa da ke zan yi sayayya, kin ga yadda ake jana. Daga shaguna da gudu mutane suke fitowa, TK, TK. A nan cikin Kano akwai unguwannin da idan muka shiga, za ki ga mata da yara daga gidaje suna fitowa da gudu ana kallo na, ana TK ne, TK zai fice. Sai na ga to wannan abin lalle yana da wani muhimmanci mai ƙarfi a cikin rayuwata. Har ma na dawo ina killace kaina, yi sati ma ban fito ko ƙofar gida ba saboda in samu relief.
Saboda kasancewar
Yes.
To, alhamdulillah, za mu ce tun daga shi an samu kai a TK kuma al'umma sun karɓe shi.
Alhamdulillah, gaskiya.
Kuma an samu wannan. Shin wannan role ɗin da ka buga na TK har al'umma sun karɓe shi, kai ma da ka karɓe shi, ya maka wani garkuwa? Misali, ka shiga wani gurin alfarma wanda kai da kanka ka san ba kai ka same shi ba, wannan matsayin naka ne na ɗan fim ya baka?
Alhamdulillah, a dalilin TK Gaye ya haɗa ni da manya-manyan mutane, ma'aikata masu kaki ma, sarakuna da mutane manya-manya wanda idan an ce in zo gurinsu ban isa in zo ba. Amma a dalilin TK mun yi mu'amala da su kuma muna yi. Ina yawo garuruwa, state state, ƙasashe. Na yawo a duniya, ni na je Sudan, na je Cameroon, na je Chadi, na je Yemen, na je Egypt. Duk na shiga su Nijar, waye, Najeriya, duk na yi yawo a duniya. Na ɗan shiga ƙasashe, na yi mu'amala da mutane. عشان كده أكلمك في اللغة العربية على هذه المكان اليوم.
La, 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 ba yanzu ba tukunna.
مرة مرة مو دحين ما تبى عربي، يعني أسوي لك عربي، تمام.
Ai yanzu TK dai za ka juye mana.
A ɗan miki Larabci ko ya yake mana?
Yanzu so muke kai wa masu kallo cewa TK ne fa, eh, TK ne, ka dawo mana da siffar TK ɗin nan.
So ai suna ne da yawa a cikin Daɗin Kowa.
Wanda ka fi shan wahala za ka yi.
So ni kusan kowane scene ma a Daɗin Kowa na sha wahala, tun da role ne na ƙarya, na ƙirƙirar ka kawo abin da babu.
Wannan role ɗin da ake baka, kai kake ƙirƙiro ƙaryan ko kuma?
A writers ne suke rubutawa, kuma su suka kawo TK nasu ne. Da haka shi TK nasu na arewa ne.
Kai kawai wannan ne.
Eh, amma kuma a matsayina na jarumi, kin san akwai wani abu wanda in ka karanta script za ka ga cewa nan me zan ya kamata na ƙara don ya kai saƙon inda yake so ya kai, saboda kowane ɗan adam akwai irin baiwar da Ubangiji Allah yi masa a cikin ƙwaƙwalwar shi.
Akwai scene ɗin da aka nuno ka an aske maka kai. Shin aske kan nan aka yi ko kuma hula ce aka saka?
Gaskiya wannan askin da Malam na ta'ala ya mun shi da gaske ne, reality an yi wannan askin. Kukan ma da kika ga ina yi, wallahi da gaske ne.
Da gaske kai kuka?
Wallahi.
To, kukan mene?
saboda Wannan aski ne wanda ni a shekara 20 ma, ko lokacin da na yi hajji ma a Saudiya, ni ban sa reza na aske kaina ba, da wannan na aske, na rage, na Saisaye shi.
Saisaye kai.
Amma wannan aka sa zabira aka aske, ga mari a ƙafata a ɗaure, ina kuka.
Shin ya ka ji wannan abin?
Na ji shi gaskiya ya taɓa min zuciyata, saboda abu ne wanda ka gama gyara gashinka lokacin dada ne a kaina da yawa ya mummurɗe, amma script a labari ya zo dole sai an mun aski. Kuma na ce na yarda kawai a yi.
Kafin mu ci gaba, mu dawo fannin waƙa. Ka fara yin waƙa a Saudiya, sai ka dawo Najeriya. To me ya ja ra'ayinka har ka ga bari ka dawo Najeriya kuma?
So shine kamar lokacin da ina waƙa, A cikin Saudiya, kin ga mu ne muke jin waƙoƙinmu na Saudiya, sai fans ɗinmu na nan da muke turo musu. Amma Najeriya kuma Kano kowa ya san a harkar industry na Hausa language nan shine asalin tushen aikin kenan. Duk wani wanda za a ce ya zama wani a yaren Hausa, in dai a harkar fim ne ko waƙa ko waye, sai ka zo Kano.
Daga Kano.
Saboda Kano uwa ce.
To, al'adunmu na can da al'adunmu na nan ya bambanta, kuma masana'antar can da masana'antar nan ta bambanta. Ya ka samu wannan canjin?
Ai mu da muke yi a can 'ya'yan Hausawa ne, al'adun Hausa muke.
A can ɗin?
Duka, duka al'adunmu ɗaya ne, yarenmu ɗaya ne. Larabci da muke yi na 'yan Saudiya ne, an haife mu a can mun tashi da su, dole mu koyi yarensu.
To shi kuma yaren Jamaica fa da kake yawan amfani da shi?
A su wani bamba kalam alaikum, wani yare ne wanda ake yin shi a majalisa cikin gayu in an taru a ɗan yi nishaɗi, a nishaɗantar da kowa, a yi tafi, a ɗan taɓa. Yes.
Shin TK ya taɓa yin wani scene bayan wannan sina-sinan na Daɗin Kowa?
Na yi, akwai wani sabon series ɗinmu wanda yana nan fitowa, Hukunci, wanda na yi role ɗin daba, kuma Madugu Prison Break na Sultan ma na ɗan yi sina-sinai a ciki. So mun yi wani series ana kiran shi Sakayyar So da su jajaye su waye, shi ma ya ma fita ma. Ko yanzu yana kan YouTube.
To ya aka yi daga wancan comedy ɗan ƙarya ka rikiɗe ka zama ɗan daba?
Ai shi in aka ce maka jarumi, so ake ka zama jarumin mana, ai kin gane ai. Duk inda aka ce ka buga kawai ka buga saboda a san wannan jarumin, jarumin.
Bayan wannan role ɗin da ka buga na ɗan daba, akwai wani role da kake fatan nan gaba TK ya taka?
Ni a matsayina na jarumi da na shigo cikin masana'antar industry, tunda har yanzu dai a bakin ƙofa nake, ban shiga cikin masana'antar gadan-gadan ba, ina bakin ƙofa. Kuma har yanzu a cikin tafiyar ɗan rarrafe ne ni. Ban kai matakin da nake so in kai ba. A cikin kashi 100 ban ɗau ma kashi 20 ko 30 a tafiyar ba. Da Allah ba mu tsawon rai da dogon kwana, nan da wani lokaci muna so mu ga muna daga cikin manya wanda za a kira sunansu wata rana. Saboda yanzu matasa ne mu, yanzu muka shigo, yanzu za a fara damawa da mu. Insha Allah.
Role za a ce kamar role ɗin wane role ne kake ganin kai ba za ka iya yin shi ba, tun daga shi an yi na ɗan ƙarya, an yi na shagwaɓaɓɓe, an yi na Daba, to
daba da waye. Gaskiya ni a role kin ga bana son role ɗin ɗan daudu. Ba zan fito ɗan daudu ba ko irin role ɗin da za a ce ka fito kwarto ko irin wannan abubuwan. Saboda bayan na mutu ko na tsufa in an zo ana nuna wa 'ya'yana wannan abun. Gaskiya it's not easy ni a tunanina. A ni ra'ayina. Ban ce ra'ayin wani ba ko ra'ayinki ko ra'ayin wani. A ni ra'ayina. Ba zan yi ba wannan.
To, yawanci a sina-sinanka kana fitowa a ɗan ƙarya, kana fitowa a ɗan menene. Shin wa'annan abubuwan da kake yi kai ya kake jin su a ranka idan ka faɗe su ko ka yi su?
Idan na yi su ni kaina na san ƙarya ce abin da na faɗa. Kuma in na fita ina yawo, ƙaramin yaro sai ya tare ni ya ce TK, ina waiwaya zai ce mun ɗan ƙarya maƙaryaci. Kin gane? Wannan abubuwan suna taɓa ma raina in ji kai ƙaramin yaro kawai ka ce mun maƙaryaci ko ɗan ƙarya. Sai in yi haƙuri in ce a ga abun can da nake yi wanda shi yake kallo sai ke tunanin haka nake.
Shin kana da burin, tunda ka ce kana da burin kai ma ka ga nan gaba ka yi, to wane irin fim kake burin nan gaba ka ga ka yi shi?
Ni ina da burin in yi fina-finai, kamfani ma ina da burin wataran in ga ina da kamfani nawa akan harkar industry. Ina so in ga ina da kamfani na, na gina shi, na zama wani, ina da yara a ƙarƙashina wanda za su ci su sha su zama wasu abu su ma su kai wani mataki ko da suke so su kai insha Allah.
To bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, ga dai tattaunawa nan muna yi da TK almajirin Malam na Ta'ala. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Yau garin Daɗin Kowa zai ɗau zafi, TK ya faso gari. I am in town from America, you know. Yeah, you know what I'm saying. Garam, gangam, gam, garam.
Idanuwa a kaina, TK ya faso garin Daɗin Kowa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tattaunawa da TK a shirin na mai dogon zango. Malam TK, dan yanzu ba ma ce TK AKA ɗin ba, ko dai mu ce AKA?
A in kin ga dama ki ce Drama Boy, AKA TK Guy from America to California to Miami to Bugatti to Versace to Ferrari to Los Angeles ta ƙasar Germany, you know what I'm saying?
Drama Boy, AKA TK Guy to
This is the TK guy and this time.
To, za mu iya cewa a yanzu wane jarumi ne kake fatan ka ga yanzu ka yi fim da shi?
Gaskiya ina son yi fina-finai da jarumai da yawa. Kamar na ce miki, ni ɗan rarrafe ne a cikin masana'antar, ban ma zama wani ba, ban kai inda nake so in kai ba. Ina bakin ƙofa har yanzu, ina ɗan ƙwanƙwasawa a bakin window, ban shiga cikin gidan gadan-gadan ba. Kin ga idan na shiga cikin gidan, Allah kaɗai ya san da wa zan yi aiki, mace ko namiji. Amma ina so in ga na yi aiki da manyan jaruman nan.
Kamar su waye?
Ai na fito ina miki ma zane ma sai in yi son zuciya. Ban ƙi wani yi fim da kowa ma ni.
Yanzu za mu iya cewa shekarar ka nawa industry?
Na jima gaskiya, kafin na gaya miki, tun kafin na zo Kano a can ina yi tsawon shekaru da yawa. Tun da zan shafe shekara 15 ina cikin wannan abu.
To adadin fina-finai nawa kai?
Kamar mun yi wannan maganan ko? Na ce miki na yi, mun yi Hukunci, na fito a Madugu su sa kai
Ai a wancan ka fito ne a ɗan daba, ka sauya kamanni daga wancan kamannin. To dama iya wa'innan?
Iya wannan fina-finan ne, amma akwai na irin su, kamar na ce miki Mazan Riyad, na ɗan taka role ma na ɗan soyayya haka da budurwa ka zo, kuma a Daɗin Kowa ma na banda ƙarya ina zuwa zance gurin Mariya da sauransu, duk an gani.
Wai menene gaskiya alaƙar taku da Mariyan ne?
Mutunci. Tsakanina da Mariya mutunci. Akwai mutunci.
To shikenan, tunda iya mutuncin ne ko?
Akwai mutunci.
Tunda yanzu ma ai wannan ya buge ka a wajen.
Nuhu Kansila.
Nuhu Kansila ba.
Sannan a ƙarshe ta ce ni ɗan boye-boyen gidansu ma, me za ta yi da ni? Kin ga ai ni bana ma layi ma, an riga an yi forgetting ɗina tukuni.
To shin idan a gaske aka yi maka wannan abin da Mariya ta yi maka, me za ka iya cewa?
To, idan a gaske ne abin da Mariya ta mun, gaskiya ba zai yiwu ba. Ai kin gani lokacin da aka ya buga IB yana rabawa a gari, ni ma zuwa ne na buga nawa. Nake rabawa da the same ranar ɗaurin auren da lokacin da kuma nawa na ƙarya ne, na boge ne, shi ko nashi na gaskiya ne. Ni ma nake rabawa a gari. A yanda na taso ni na yi soyayya da ita, na nuna mata ni daga America nike, manaja ne, in yi shopping in kawo mata, in yi waye. Ni da gaske nike son Mariya. Kin gane? Amma ni maƙaryaci ne, ba ni da ko sisi, ta dafa mun kaji na ci na yi gaba. Na ce ma dala ce ba canji, sai an canza, mai canjin na Lagos sai ya ƙara so. Kin gane? Duk an yi irin wannan abubuwan. Kuma na ji daɗin role ɗin sosai.
To.
Mariya, Mariya, ai muna tare, kar ta damu.
Idan ka haɗu da TK na gaske, za ka ce mishi ya gyara ne ko kuma za ka ce mishi wannan role ɗin yana da kyau ka ƙara ƙarfi a ƙarya?
A ni idan Allah ya haɗa ni da Tanko kenan, TK na gaske. Kin san Tanko ne?
A wai Tanko ne dama aka mai da shi TK?
A Tanko ne. Tunda ai asali almajiri ne na gudu Lagos. Sai da bayan shekara 13 bayan na girma na dawo. Tanko ne. Kin ga tun na zama big boy, na yi zaman ƙarƙashin gada, na waye, na ɗan iya turanci na da kwaɓa, kin ga dole in yanke zama TK from America, you know? So irin haka.
To.
Amma zan cewa TK ka rage ƙarya, ba ta dace wannan ƙaryar da kake yi ba, kwata-kwata bai dace ba, saboda ai ƙarya ba hali ba ne mai kyau.
Kuma gashi har ma ka samu soyayya ta karye saboda ƙaryarka.
Saboda ƙarya.
Idan aka baka dama a masana'antar nan, me za ka iya cewa a gyara ko kuma me za ka iya fatan cewa da na ciki da na waje su gyara?
Abubuwa da yawa a cikin masana'anta wanda ni na yi mu'amala da wasu daidai gwargwado. Akwai wanda za su zauna da kai tsakani da Allah, akwai maciya amana. Akwai wanda ko mu'amala akwai sun ci amana kai, sun cuce ka, sai kana da kuɗi za a yi mu'amala da kai. Akwai wanda za su kuma kawai ganin ka su ce kai sai mun taimaki wane sai ya zama wani, za su taimake ka tsakani da Allah. Kin gane? Sannan duk duniya ni ban ga masana'antar da za ka fito akan Instagram kana habaici kana zagin jarumi ɗan uwanka ba sai Kannywood.
Kamar yaya ke?
Yanzu a America ana faɗa tsakanin jarumi da jarumi, amma duniya ba ta sani ba, za su yi sulhu a bayan kyamara, a bayan duniya. China, India duk suna yi. Ba wai ba sa faɗa, suna faɗa su samu saɓani ai kaca-kaca, amma duniya ba ta sani ba. Kin gane?
Mu kuma abin da bai ma kai ya kawo ba, za ka hau Instagram ka ringa zagin ɗan uwanka, abokin sana'arka, kana habaici, kana baƙin ciki, kana waye. Duka wannan abu ne wanda baya kai ga bawa ci gaba ko ya kai mutum wani mataki da kake so ka kai. Kowa ya san mutuwa za mu yi, rayuwar mu tana da ƙarshe. In shekara 1000 zan yi a duniya, sai an kai ni kabari. Kuma duk abun da na yi a doron ƙasa sai na girba gobe ranar tashin alƙiyama. To kin ga kenan wannan wasu abubuwa ne wanda ake son ci gaba a kansu. Kin gane ko? Haɗin kai da kuma son juna yana kai bawa ga cimma buri kamar yadda kika ji na faɗa miki a baya. So irin wannan abubuwan gaskiya na da kyau a ce an gyara alaƙar karkawa ɗan uwanka baƙin ciki ko hassada ko abin da bai kai ya kawo ba, ka shiga TikTok ko wani shafi ka ringa zagin mutum ƙarara kana faɗin sunan shi. It's not easy.
To su kuma masu tasowa, wane kira za ka yi ko kuma masu yunƙurin shiga masana'antar?
Gaskiya ka zama mai haƙuri. Sannan muna da gaggawa. Kin san shi ɗan adam abin da yake tsarawa a duniya daban, kai abin da lillahi wahidul qahhar yake tsara maka daban. Kuma na Allah shine daidai. Maybe yanzu ba zan yi kuɗi yanzu a rayuwata ba. Sai na kai shekara 45 ko shekara 50 ko 60, lokacin sai arziki na ya buɗe. Sai na yi aure, na haifi 'ya'ya, maybe ba ni ne mai arzikin ba, 'ya'yana ne masu arzikin ko matar da na aura ce mai arzikin. Sai a wannan dalilin sai Allah ya fattaha min ya haɗa ni da wannan arzikin. Amma zan yi ta gwagwarmaya a duniya amma a wahala. Lokaci bai zo ba. To yawanci wanda suke shigowa masana'anta yanzu ko kuma industry ko waƙa ko fim, kawai daga ka zo a shekara ɗaya biyu kawai so kake kawai ka zama kawai kai ne the best kawai. Kin ga ba zai yiwu ba. Sai ka jira Allah. Sai ka hana idonka bacci, ka yi ta sallah, kana raka'atin, kana roƙon Ubangiji sharrin mutum, sharrin abu ne da za a sama kamara duk duniya ta kalle ka. Wani idan ya gani zai yi tsaki ya zage ka ya faɗi baƙan magana. Wani kuma in ya ga zai yi dariya ya ce kai, this guy ya san me yake yi. Kenan mutane iri-iri ne kuma ba zai yiwu ba a ce duk duniya sai ka burge kowa. Kai da kake so ka shigo industry yanzu, in ka shigo ka zama mai haƙuri saboda guri ne da za ka yi mu'amala da mutane kamar a ce mutum 3,000 ko mutum 4,000 ko mutum 5,000. Ke da kanki kin san a cikin wannan mutum 4,000 ko biyar ƙarya kake kace sai ka burge kowa. Kuma ƙarya kake kowa sai ya ma abin da kake so. Yanzu a cikin industry akwai wanda ban taɓa ganin su ba daga mazan su har mata, kuma ana tambaya ta a wasu a ce ba lamban wance ko lamban wane. Amma wallahi ban taɓa ganin su da idona ba ma, ba mu'amalar da ta taɓa haɗa mu.
To me kake cewa?
Zan ce kawai bani da.
A baka irin wannan kariyar ta TK ɗin nan?
A zan ce gaskiya ni I'm sorry bani da number wane, amma idan Allah ya sa na samu ko zan tambayi wani sai in tura ma a wuce gun.
Ga ka zuwanka ta Tozali TV.
Gaskiya na ji daɗin zuwa na Tozali TV.
Saƙonka, saƙonka,
Ya kamata a ce kin rangaɗa mun kwalli ma a cikin idanuwa na. In san Tozali na zo.
saƙonka ga al'umma magoya bayan ka haka.
Eh to, masoya TK Guy from America a cikin duniya, ina godiya ku kasance tare da ni. Idan kun ga TK ya muku kuskure, kun san shafukan TK: Instagram Drama Boy ne, TikTok waye Drama Boy TK da sauransu. Kuma na nasiha cewar wannan abin da kake ka gyara kaza, ka gyara kaza don cimma burinka. Masoya, idan mun yi kuskure kuma ku zama masu mana afuwa. Kafin na ma kuskure kai tuna na alkhairi na.
To waƙar da ka ce za ka ƙara rangada mana ko a bashi sai wani jikon?
In kika ce a miki sai a miki.
To ai mun inji a koma hip hop tunda can an gwada wancan TK, ko kuma kafin mu tafi wannan acting ɗin da kai na ɗan daba haka, ya aka yi ka ɗan juya mana mu gani.
Eh. Mm. Wallahi tallahi kin san ai matsala ta ban san yadda za a yi ba, amma ɗan samu ga ɗan yanke mata kunnen ta ɗaya saboda kai ka san harkar sai a hankali, muna so mu sha jini ne mu ɗan lasa saboda tsaro.
Muna godiya Malam Rabi'u, Allah ya kai ka gida lafiya.
Eh. Ina godiya sosai, thank you so much Tozali TV. Allah ya ɗaukaka Tozali TV, ya ƙara daraja da girma. Ma'aikatan Tozali TV, Allah ya cimma muku burukanku na alkhairi duka baki ɗaya. Muna kowa fatan alkhairi. Tozali TV tamu ce, taku ce, ta kowa ce.
Duk duniya mu ma muna tare da Tozali TV.
Mun gode sosai, Allah ya kai ka gida lafiya.
Thank you so much. Amin dan sayyida Rasulullahi. To na iso da gashi da fiffike na tashi, mai barci ka tashi, san babu fashi, ni ban da kyashi, amarya na da kamshi, su suna attention muko muna a sashi. Na tsara dan bayani gare su nai kalami, na san wata rana za a kai ni ne garami. Dirama baya zagi, ka ji kai harami, batu na ka ji shi cikin shi babu lami, tashi neme naka kai kar ka fara sata, ka gani da mayik kamar jini da hanta, haka ne na santa. Bara baku haka.
To madalla masu kallon mu, kun je da tattaunawa tamu ta wakana tsakaninmu da Rabi'u Musa Sha'ibu wanda aka fi sani da TK, ko mu ce Drama Boy ko aka Hip Hausa Hip Hop.
Rapper ba to.
Rapper.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya haɗa mu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
A dakace mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani ko wata a cikin shirin namu na Kannywood a yau. A madadin abokanan aiki da suka taimaka min wajen ganin shirin ya zo gare ku, ni Hafsat Ibrahim nake cewa bisalam.